In za a gyara, in za a gyara, in za a gere. To babanmu double doctor, double ambassador, senior advocate, ina godiya da wannan dama da na ƙara samu. Allah kuma ya saka ma da gidan aljanna.
Allahumma amin. Sunanka?
Sunana Aliyu Yusuf.
Daga wace unguwai?
Daga Rigasa nake.
Wani layi?
Ƙarshen kwalta.
Da wani suna aka fi saninka?
An fi sani na da Malam Ali.
Malam Ali.
Na.
Shin wannan makanta aka haife ka ko yaya?
To wannan rashin gani da wannan ido na hannun dama da shi nake gani. Tunda wannan na hannun hagu tuntuni da aka yi aiki, bayan an yi aikin ya zo kuma ya tsiyaye gaba ɗaya.
Ai, wani asibiti aka yi aikin?
Eye Center.
National Eye Center.
Na.
Kuna ji? Kuna ji? A wace shekara aka yi wannan aikin?
Wai, shekarun da yawa, don tun ina ƙarami sosai gaskiya.
Kaman kana jariri ko kana kaman ɗan shekara 10?
Yawwa, to zan iya kai 8 ina ganin a lokacin.
Aka yi wannan aikin?
Na.
Daga baya ido ya tsiyaye?
Daga baya ido ya tsiyaye.
To sai wannan da kake gani da shi kuma?
Yawwa, shi kuma wanda da nake gani da shi, da shi na taso.
Na'am.
Da shi na taso nake rayuwa. A taƙaice rashin ganin gaba ɗaya ya faru da ni cikin azumi. Muna zaune.
Wace shekara?
Zan iya tunawa 2007. Muna zaune ni da mahaifiyata a waje haka gab da za a sha ruwa. An kawo wutan NEPA. Sai mahaifiyata ta ce min tunda na gama dama kunu, Ali shiga ka ɗauko min siga. Sai na tashi juya kafan da na yi na sa kafata ta dama. Daga labule da zan yi sai na ga ɗuf.
Kamar an ɗauke wuta.
Kamar an ɗauke wuta. Sai na ce, mamanmu ta ce na'am. Sai na ce an ɗauke wuta ne? Sai ta ce min a'a ba ɗauke wuta ba. Na ce to wallahi ban gani. Ta ce ba ka gani? Na ce ba na gani. Ba ka gani? Na ce ba na gani. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kunun da ba a sha shi ba kenan. Ba zan iya tunawa kiran sallah na farko na asbahin nan. Ta ce tashi mu tafi. In zan iya tuna wallahi a kafa muka zo bakin ruwa.
Da kai da ita?
Da ni da ita.
Tana raye har yanzu?
Tana raye. Muka zo bakin ruwa, daga nan muka tafi Eye Center. To ai a lokacin wai ta san ma kuɗin aljihunta a lokacin ba su fi 200 ba ko wani abu. Nan ta lokacin dan bakin ruwan daga bakin ruwa zuwa Eye Center ɗin ba nisa. Haka ma dai ba kuɗin motan bai da tsada a lokacin. Daga kuma Eye Center nan bakin Eye Center zuwa a cikin shi ma ba kuɗi sosai.
Kuka taka?
Muka taka. Muka shiga Eye Center muka bi layi.
Oh Allah.
Da muka bi layi aka binciko fayil ɗinmu. Tsohon fayil kenan. Sannan aka ce me ya faru kuma wannan ai tsohon patient ɗinmu ne. Sai ta ce to yanzu ma bai gani kwata-kwata ai.
Eh, wannan da kuka yi aikin idan ya tsiyaye.
Eh, yanzu ma bai gani kwata-kwata. Tana ta kuka, tana ta kuka dai. Haka sauran wannan nurses suna ta bata haƙuri. Insha Allah idan ɗanki zai dawo. To muna nan ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Ƙarshe dai wani bawan Allah ya ce tunda a lokacin ba halin aka ce za a yi operation ɗin a lokacin zan iya tuna ko 22,000 ko wani abu makamancin haka. To babu a lokacin. Muka zo ta ɗauke ni haka mu je can, mu je can, mu je can ko wal Allah za a dace. To cikin ikon Allah muka haɗu da wani. Tun ina yaran nan ba zan taɓa mance sunan bawan Allah ba, Alhaji Bala. Ya ce baiwa Allah me yake faruwa da wannan ɗan naki? He ta ɗau takarda. Dan a lokacin duk akwai takardun Na asibiti a Santana ta ɗauka ta miƙa mishi.
na asibiti.
Ya faka mota zai fita ne. Ya tsaya fakan motan shi. Ya ansa takardan ya duba. Ya ce aiki za a mishi? Ta ce aiki za a mishi.
Ya ce Eye Center, ya ce Eye Center. Kawai sai ɗauko, a lokacin sai ɗauko waya take gaya min. Kawai na ji ya ce, "Hello, wane?" Ya ce, "Da Allah ga wata baiwa Allah nan zan turo, don Allah duk abin da ya dace a mata ai waɗannan nata." Ya rubuta wani takarda, ban san ko me ya rubuta ba, ya bata, ya ce in kika je shashin 'yan wanki da guga kin tambaye wane fitacce ne, za a haɗa ki da shi.
Wanki da guga a ina?
A nan Eye Center ɗin, yana shashin 'yan wanki da guga na uniform da ake sawa majinyata.
Na'am.
Muna zuwa washe gari, ya ce dan ya ɗauko kuɗi a lokacin, ya ce gashi kuyi kuɗin mota. Don Allah mama ki kai ɗan nan. Ta ce insha Allah, ai ni ɗana ne fa bawan Allah. Ya ce insha Allah ni ma kuma ina tafi. Suka yi waya, bayan sun yi wa mu kuma washe gari muka tafi. Muna zuwa cikin ikon Allah da sassafe ta yi wajen ta tambaya ina ne da Allah inda masu wanki da guga suke. Aka ce mata ai ga wajen can can zaki. Ta kama mun hannu muka tafi. Tana zuwa tana tambaya ina da Allah waye wane. To na biyun mutumin shine ashe. Ita ce ai wane wane ne. Ya ce ƙwarai da gaske an magana. Nan ya riƙe min hannu muka tafi. Aka je aka gama gwaje-gwaje aka yi komai. Tashin hankalin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Wallahi ranka ya daɗewa shi gari Eye Center ta tafi wani yajin aiki.
Wayyo Allah na.
Daga nan idan shi kenan. Daga nan idan shi kenan. Muna zaune.
Ba a samu yin aikin idan akan lokaci
Akan lokaci ba. Muna zaune, muna zaune, muna zaune. Bayan can an dawo yajin aiki, dan lokaci ne mai tsawo aka ɗauka a lokacin shekarun. An dawo yajin aiki, muna zuwa da aka gama gwaje-gwaje aka ce glaucoma ya shiga idan, ya affect.
To ci gaba.
Ta ce ya kenan? Ta ce to wannan aikin gaskiya idan shi yanzu sai dai a yi haƙuri da shi. Wani likita ya taso ya dafa ni, ya ce ɗana, na ce na kana son makaranta? Na ce ina so. Ya ce mama, ɗan nan naki makaranta ya kamata a kai shi. Ya taɓa makaranta? Ta ce ya kusa gama firamare ma a lokacin. Ya ce to akwai makaranta nasu na wanda ba su gani, in kin amince a je a tambayi mahaifin shi yana nan? Ta ce yana nan. Ta ce ku je, in ya amince kin amince za a sa shi makaranta.
Ma'ana zai ɗau nauyi kenan.
Eh, ya ce za a sa shi makaranta da gudunmawan dukkan wani likita a asibitin nan. Wallahi haka bawan Allah nan da na ce ina so, na ce ina so, ya ce kana so, kana so, ya ce zo mu je ofis. Ya riƙe mai hannu, ya riƙe min hannu, muka tafi ofis ɗin shi, ya ɗauko min kayayyakin da masu buƙata ta musamman suke amfani da shi. A lokacin na ga sanda, wata sanda nan da ni ma yanzu nake amfani da ita, ana ɓaɓɓalla ta, ya ce kaga wannan sanda ce. Ya nuna min, ya ce yanzu kaga wannan haka rubutun makafi yake. Na ce yanzu wannan ni da ban gani ta zan iya wannan abin? Ya ce sai ka koya wani ma. Ya ce sai ka koya wani ma. Wallahi ranka ya daɗe, wannan bawan Allah ya je aka samu wata babban likita, abin da nake samun labari yanzu ita ce CMD na Eye Center yanzu. Ya je ya ce doctor, ya ce ta ce ga abin da nake so, ga abin da nake so, da Allah a taimaki wannan bawan Allah. Ta ce to shikenan, ka samu wani, ka samu wani? Ya ce a'a ban same su ba. Ta ce to ka je ka rubuta takarda, ka je ka kai musu.
Me sunan wannan likitan da ya maka wannan abin?
Sunan shi Dr. Sani Babayo.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin. So daga nan Malam Sani ya je ya rubutu, ya rubutu, ban san me ya rubuta ba. Da ya kai An sa ni a makaranta.
An dai zo an sa ka a makaranta. Kuma karatu ya amfane ka?
Karatu ya amfane ni tunda har na koyar da wasu.
Yadda ya faɗin nan dai.
Inda ya faɗin yadda tabbata. Ta ce oh, har yanzu tana maimaita wannan abun. Ta ce oh, kaga yanzu ga abin dai da Malam Sani ke cewa. Gashi yanzu ba wai boko ba, yanzu har Qur'ani kake koyarwa.
Na makanta.
Na wannan Qur'ani na makafi. Yanzu wannan kanwatawa ita ma ranka ya daɗe.
Na'am.
Tana ɗaya daga cikin ɗalibai na.
Alhamdulillah. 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 To za ka iya tuna alƙawalin da na yi maka lokacin na ce Ita ƙanwarka, menene ka ce mun ka ce cewa kai keken ɗinkinta ya ɓaci ne ko ya ni na abin ya ɗan kwanta min.
Na so a lokacin nan da aka buɗe, ake ƙoƙarin buɗe wannan station, wannan gida mai albarka.
Keken ya ɓaci ne ko dai ba ta da keken ɗinki ne?
A lokacin ba masu da shi ne kwata-kwata.
Ba ta da shi.
Eh, suna koyan ɗinkin ne.
Na yi mata alƙawalin keken ɗinki.
Kai musu alƙawarin keken ɗinki.
Ranki daɗe, ku ba ta abin magana ɗayan, ku kunna mata tukunna sai kun tabbatar da ya fara aiki. Kar ki buga kaman Barista Sadau. Jiya fa Barista Sadau da wannan. Baiwa Allah, sunanki? Ta kusa da bakinki.
Assalamu alaikum Warahmatullah. Sunana Hannatu Yusuf.
Na'am, wannan kuma wanki ne ko?
Wannan yayana ne.
Na'am.
Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Na'am. Keken ɗinkin da kike amfani da shi yanzu wani iri ne?
Eh, takata irin dai normal keken ɗinki ne.
Da shi da wannan wani ne ɗan fi wani?
Wannan shine babba, wancan shine ƙarami.
Allah. Za ki so wannan ɗin?
Insha Allah.
To wannan naki ne.
To na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Saboda gudun duk da yake Allah ya taimaka min ya banni da rai na cika wannan alkawali, wallahi keken nan ya fi shekara a nan. Mutane na ne ba su samu lokacin badawa ba. To, ni har yanzu ina ganin kamar na saba mata. Yanzu nawa ake sai da ɗan ƙaramin janareto wanda zai iya kunna wannan?
Wallahi ban dai sani ba, saboda gaskiya ban taɓa siyan shi ba.
To yanzu kuma ranki ya ɓaci da ni, don Allah ki yafe mu. Yanzu In dai baki keken ɗinki na haɗa miki da 100,000 ya ɗanyi?
Wallahi ba komai. Na gode insha Allah.
To kuma Allah shiga wata Malam Yusuf.
Na'am malam.
Kai ma zan baka naira 100,000 kai maneji.
To Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Mamanmu tana gida yanzu?
Tana gida.
Lafiyan talau dai.
Lafiyan talau.
To in za ka tafi za ka kai mata naira 200,000 in ji ni.
To Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi.
Ta gane haihuwa ta yi albarka.
Na'am insha Allah.
Haihuwa ta yi albarka.
Insha Allah.
Haihuwa ta yi albarka.
Insha Allah.
To shikenan, akwai abin da zaki ce mamana?
Wallahi muna godiya sosai sosai, saboda gaskiya tun lokacin muna ta bibiya ko da yaushe muna bibiya mu ji ya abin kullum kullum dai haka har mutane suke cewa wai ke mun ji labarin an miki alƙawari shiru. Ya ce wallahi Allah bai nufa ba Wallahi na ce Allah bai nufa ba ne.
Ana iya cewa ma ƙarya ne. Wasu sun ce ƙarya ne ko?
Wallahi sosai.
Ba komai.
Sai a ce ai gashi nan kullum kuma muna jin shi, na ce eh ni ma ina ji. Amma Allah ne bai nufa ba, shi yasa bai bani ba. Saboda so a ko da yaushe.
Yanzu da Allah ya nufa in je waɗanda suke cewa ƙarya ne sai ki sauke a ƙofar gidansu ki ɗan tsaya tukunna. In za a gyara.
A gyara.
Allah shiga wata malamai za ka ce a gurguje lokaci ya ƙure.
To ranka ya daɗe, ina godiya kuma kyakkyawan du'a'in da zan ma sai dai in ce Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Allahumma amin, dukkan magabaki ɗaya.
Allah kuma ya saka ma da gidan aljanna. Ranka ya daɗe, ina godiya, sa'an nan ina da wani koke.
Na'am.
Koke na shine kamar inda na gaya ma a wancan lokaci NCE na yi. To kuma saboda shekaru da bayan na kammala NCE ɗin shekara 4, to na ga zaman ya yi yawa, to shine na ƙara gwiwa ta dai ba ta sanyi ba kuma ban karaya ba. Na yi falla da gudu na je na ƙara yin JAMB.
Lokaci ya ƙure, a gurguje me kake so?
To ina neman dai ɗauki again ranka ya daɗe, wanda zan ci gaba da wannan karatu na digiri da nake a nan Kaduna State University.
Na baka naira 100,000 ka buɗe POS kawai.
To Allah saka da alkhairi.
A'a, wannan kuɗin da na baka.
Na'am.
Yawwa, ka buɗe POS.
To insha Allah.
Yawwa, kai ka san yadda za ka yi.
Gaskiya ne.
Domin waɗanda nauyinsu ke kaina ba ɗarurruka ba ne, dubannan mutane ne.
Gaskiya ne.
In na ce zan ɗauki nauyinka ƙarya nake yi.
Gaskiya ne.
Yanzu tun da na baka 100,000.
Na'am.
Mama na bata 200,000. Ita wannan na bata 100,000.
Allah ya saka da alkhairi.
Ku kuka san yadda za ku yi.
Gaskiya ne.
Ba zan kashe kaina ba.
Allah ya saka A gyara.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.